Fille kan wasu mata guda biyu a bainar jama'a kan idon mutane bisa zargin cewar sun yi shirka. Rahotanni daga majiyoyin tsaro a jihar Borno sun tabbatar da cewar mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun fille kan matayen ƙwaya biyu biyo bayan samun su da aka yi da wasu layoyi a binciken da ƙungiyar take a kansu. Wanda ƙungiyar ta bayyana layoyin a matsayin layoyin shirka, wannan dalili ya sanya aka fita bainar jama'a a yankin Dutsen Mandara da ke Gwoza a jihar Borno tare da fille kan matan guda biyu akan idon mutane. Mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram tsagin Ali Ngulde da suke biyayya ga tsarinsa sun bayyana wannan a matsayin wani mataki na razanar da al'umma da nuna musu cewar lalle duk wanda aka samu da wancan laifi na shirka, to wannan ne hukuncinsa. Kazalika rahotannin sun ƙara tabbatar da cewar mayaƙan wannan tsagi na Ali Ngulde a daidai wannan gabar sun ƙara matsawa da tsaurarawa na ɗaukan matakai akan duk waɗanda suka saba wa dokoki da ka'idojin biyayya ga ƙungiyar tasu, da suka hada da shirka idan aka samu mutum da wani abu makamancin irin wannan da suke kira da shirka, ko kuma aka samu mutum da yunkurin guduwa, ko a samu mutum da sihiri, ko a same shi da yunkurin leƙen asiri. Wannan shine hukuncin da za su yi masa kamar yadda wannan tsagi na ƙungiyar ta 'yan Boko Haram suke ayyanawa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.